Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai ma buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Kuma dukkan abin da kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, motoci kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, wayoyi kake sayarwa, huluna kake sayarwa, to idan ka yi wannan sirrin, Allah zai sa jama'a su yi ta zuwa wajenka gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Kuma ke ma dukkan abin da kike sayarwa, shagunan tireda ne da ke, supermarket ne da ke, restaurant ne da ke, motoci kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, ko kuma huluna kike sayarwa, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba, amma duk wanda ya yi wannan sirrin, Allah zai mar buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata siyayya insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shi ne, idan ɗan kasuwa namiji kana so za ka yi wannan sirrin, ko kuma mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin, to shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Ko mace ko namiji, mutum zai bari ne sai ƙarfe 1n dare ya yi. Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya tashi alwalan nan, to sai mutum ya zo ya yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyun ma zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama Sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Ya Razzaƙu, Ya Razzaƙu da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Haka namiji za ka faɗa, haka mace za ki faɗa, to ko mace ko namiji mutum zai yi wuridin Ya Razzaƙu ne 1700, 1700. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 9. Yau za a yi, gobe a yi, jibi a yi, gata da haka sai an yi kwana 9 cir ana yi, amma ba a fashi. A rana ta 10 za a samo zabi manya guda uku, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajiri sadakar wannan nama. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, mutum zai ga buɗe, zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya in sha Allahu ta'ala. Bisalam.